وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin ikon Allah, yau ita ce rana ta uku bayan fara azumin Ramadan, tun ranar Talata, jiya Laraba, yau kuma Alhamis. Muna godiya ga Allah kan wannan ni'ima da kuma wannan baiwa tasa. Muna roƙo ya ƙara mana kyautarsa wadda ba ta yankewa ko datsuwa ko kuma ƙafewa. Kafin na ci gaba, zan yi maka yana gyara. Jiya lokacin da nake bayanin aya-aya, na yi ishara zuwa ga aya mai lamba 128 cikin sura mai lamba 26 a Shu'ara, inda na ce watabnuna bi kulli ri'in. To ba haka aya take ba, atabnuna ne. Aga waw ne da a, saboda ilimi amana ne. Wato uslub ne inkari, ba ikhbari ba ne. Wa astaghfirullah, harshe ne su ɓuce, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Tambayoyi a hannuna ga su kafin mu je ga karatun. Tambaya ta farko tana cewa, malam, ko ya halatta in na ga mutum yana cin abinci da mantuwa, ni na san mantuwa ne a watan Ramadan, in ce da shi ka daina? Ya ce domin ina gani mun karanta a hadithi, wanda ya ci abinci ko ya sha da mantuwa ya ci gaba da azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya sha da shi. Kaji fahimtarsa. To gaskiya ne, ya tabbata cewa wanda ya ci abinci da watan Ramadan, to babu komai, Allah ne ya ciyar da shi. Saboda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man nasiya, ina so in ja muku hadisin ne, man nasiya, duk wanda ya mance, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi, fa akala, sai ya ci, aw shariba, ko ya sha, falyutimma sawmahu, ya cika azumin shi, ba shi da matsala tunda mantuwa ne. Sai ce fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu, domin Allah ne ya ce da shayar da shi. Wannan hadisi al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba 933. Haka Muslim a cikin hadisi mai lamba ainihin 155. Kenan muttafaqun ne alai. To matsalar mai tambayar, to ai Allah ne ya ciyar da shi, to in na ce ka daina, kamar na katse masa abincin da ka ji ta fahimta. To don amsa wannan sai muka ce a'a, ai Muslim kuma ya rawaito hadisi ya ce man ra'a minkum munkaran akluhu naharan alaysa munkara? Khalas, sai mu ce kaga ba za a kama shi ba domin da mantuwa ya ci, amma bai kore mu ce da shi kai ka dakatar ba. Tsaraka a taƙaice zaka ce da shi karkaci saboda cinsa munkari ne. Mantuwa kuma mantuwa ce, ba kuma zai rama ba tun da mantuwa ne. Sabanin abin da suke faɗa a Malikiya cewa mutum ya rama da la, in dai da mantuwa ne. Araftum? Tambaya ta biyu tana cewa wani mutum ne ya tambaya ce ya tashi daga Nigeria. Misali, kaga munan in ka kamanta mu da Ghana, to muna gabas ne, ko kuwa? Da mutanen Benin duk muna gabas, irin su Cote d'Ivoire muna gabas ne. Alhali Chadi ka iya cewa tana gabas ne. To ya tashi zai yi tafiya, zai ya nosa zai yamma, kaddara zai tafi Korea. Da haka tambayar ta nuna da watan azumin Ramadan sun bar Nigeria suna tafiya, sai suka tsaya suka yi sallar azahar da la'asar. Burinsu su sha ruwa a Seoul, Korea kenan, ko Pyongyang misali, inda ta arewa ce, Korea Korea da misali. To amma saboda bambancin yanayin lokaci, ya ce suna sauka Korea ƙarfe 1 na rana. Ka gani fa? Ya ce wallahi sai na rikice, sai na kira matata a Najeriya, me ake ciki? Ta ce mun sha ruwa yanzu ƙarfe 9.
Ga rana ka takau. To ya ce kuma sun yi sallar azahar da la'asar a hanya, ya zai yi? To amsar ita ce sallarka ta azahar da la'asar ba za ka rama ba, saboda ba a sallah biyu a rana. Amma azuminka za ka yi aiki da yanayin da ka samu kanka ne ciki, sai ka haƙura. An gane ko? In ta faɗi ranar ka sha, ba ta faɗi ba a yi haƙuri. Yana kuma kaga wannan ya kama da wata da aka yi wa wani malami, Malam Abdullah Quick, wani ɗan Canada da ya musulunta, ma malami ne masha Allah. Yake cewa ya tafi irin su Alaska. Kun san Alaska, America tana da nisa kusa da Rasha. In fact, daga Rasha ma aka sayo ta, haka aka ce. Ya ce a yankin saboda sanyi, saboda yanki da kusan Siberia, yanayin sanyi a wurin, sai ka iske malam ba a ganin rana. Wata duniyar kuma ranar ce 24 hours, rana kawai. Ya Allah. Ya ce sun yi sallar la'asar ga rana. 9 na yi ya fito daga ɗaki, 9n dare ga rana. Ha! Sai wani ce da ai gaskiya mu yi sallah. Ya ce ƙwarai magariba ta yi. Ya ce ga rana sama. Ya ce haka lokacin yake a nan. Ya ce muka je muka ɗan huta 11, 11 na dare, ina fitowa sai ga rana. To a nan sai kai takdir. Me takdir? Ka kalli ƙasar da take kusa da kai, in ba su da wannan yanayi, lokacinsu shine lokacinka. Jalla jalaluhu. Ko ka yi amfani da Makkan time, yanayin lokaci irin na Makka. A taƙaice amsa wancan tambaya ta farko kenan da kuma ƙarin bayani. Tambaya ta huɗu, sai wani ke cewa to malam, menene hukuncin amai? Amai, Ibn Majah ya fidda hadithi Al-Qazwini a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1776. Kuma hadisin na cewa man zara'ahu al-qai' fala qada alai. Duk wanda amai ya fi ƙarfin shi, shine zara'ahu kenan. Ka san amai abu ne da ke zuwa, ba zan mance muna 'yan sakandare wani malamin mu na science yake cewa effortless vomiting, wai effortless vomiting. Amai da baka da effort, yana zuwa ne kawai fin ƙarfinka misali. To shine wanda amai ya yi masa banga-banga, shi babu ramuwar azumi a kan shi. Amma sai ce wa man istaqa'a fa alaihi alqada. Duk wanda ya kakaro amai da gangar, to shi sai ya rama azumi ɗaya. Ibn Majah fitar da hadithin, na ba ku lambar hadithin. Kuma wannan ita ce fatawar da wato Majmu'u Fatawa na Sheikh Ibn Baz, Allah ji kansa, abin da ya faɗa kenan, mujalladi na 15, shafi 266. Sai tambaya ta ƙarshe, hukuncin fitar maziyi mutum na azumi. Matasa suna yawan wannan tambayar. La'alla ba za ka yi mamaki ba saboda irin gaba shekarun da suke da kuma yanayin bugu na sha'awa. Wani kawai da ya yi tunani sai kai shiga fidda maziyi. To ruwa ne iri uku. Akwai maniyi ko kuma almaniyu, hanya biyu. Akwai mazi ko kuma almaziyu, hanya biyu. Akwai wadi ko kuma alwadiyu. Wanda in ya fita azumi zai ɓaci shine maniyi, amma maziyi malamai sun kasu gida biyu. Wasu na cewa a bashi hukuncin maniyi, amma magana mafi kyau maziyi fitarsa baya ɓata azumi. Wannan ita ce fatawar da yawa daga cikin malaman Ahnaf da kuma Shafi'iyya. Araftum? Kuma mai littafin Aljauharatun Nayyira cikin malaman Hanafiya yana cewa wa in amza aw amzat, amza namiji, amzat mace. Idan ya fidda maziyi namiji kenan, ko ita ta mata ta fidda maziyi, la yafsudu sawmu, azumi baya me bai ɓaci ba. Wa qala al-imam an-Nawawi, an-Nawawi kun san ba Shafi'i ne, Allah ya ramshe shi.
Amin.
Shi ma haka ya faɗa cikin Majmu'. Me ya ce?
Law qabbala imra'atan, ya ce kai koda mutum zai sumbaci mace, inji Annawawi, wa taladhdha, ya kuma ji daɗin haka ɗin, fa'amza, sai fidda maziyi, amma wa lam yumni, bai fidda mani ba. Kalli bambanci, sai ce lam yuftir indana, a wurinmu ma'asharar Shafi'iyya ba shi da matsala, has no case to answer. An gane ko? Bila khilafin, ba saɓani. Wannan kuma ita ce fatan Sheikh Ibn Uthaymin da fatar al'alama al-Fawzan al-Fawzan, fatawar su kenan. Saboda fitan maziyi ba ta ɓata azumi. Sai dai magana Nawawi a nan akwai abin tsokaci da ya ce ko da ya sumbaci mace. Abin da malam ke nufi magana ce dahir, amma kada wani saboda ɗanya ɗanyar kai ya ce gashi gashi, ba daidai ba ne. An ce wani yaro ya ce da Sayyidina Umar, tsoho kai, ya ce ya sarkin musulmi Umar, mu je mu kwanta ni da matata a shimfiɗa ɗaya, ba abin da zai faru. Ya ce je ka, babu komai. Ganin haka sai wani saurayi ce a to ni ma sabon aure ne. Sai ce ban da kai. Ya ce a Amirul Mominin, wancan ka halatta mai da ai kai yaro ne. Akwai ɗanye ɗaya ƙwaƙwalwa, shi ko dattijo ne, ana tsammani dattakun zai hana shi, sai dai akwai dattijon biri aito warai kuwa. A taƙaice dai wannan shine bayani dangane da tambayin da suka zo hannu. Za mu tashi aya ta 18. Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
قال الله تبارك وتعالى في تنزيله المحكم الحميد المجيد: شهد الله أنه لا إله إلا هو. Allah shine shaida, Allah ya shaida, ya tabbatar. Wannan babbar magana ce. Shaidawa akan me? Annahu la ilaha illahu, ba wanda ke da cancantar abauta mai illahu, sai shi kadai. Al'amarin da Allah ya kafa shaida a kai ba lamari ba ne na wasa fa ya jama'a. Malamai suka ce wannan na daga cikin ayoyin da ke tabbatar maka da muhimmancin tauhidi. Allah shi ne shaida ta farko ko na farko cewa ba abin bauta sai Allah. Wal mala'ikatu, sannan da mala'iku su ne shaidu na biyu. Wa ulul ilm, da mabota ilimi. Wannan ya ishi malamai daraja, ko ba a ambaci komai na falalar malamai ba sai wannan ya isa su ɗaukaka. Duk cikin halittunsa bai kira wasu shaidu a kan wannan babban lamari ba. Ai bai ce wa ulul mulki ba, bai ce wa ulul mali ba, ko ulul siyasa, wa ulul ilmi, da mabota ilmi. Kafa bil ulama sharafan, ya ishe su daraja da kima da mutunci. To su tsara mutuncin nan kuwa, su tsara wannan girman, su tsara wannan amanar da ke zukatansu, kar su wulaƙanta ilimi da kwaɗayi da neman abin duniya inda bai halatta ba. Allah jikan Aljurjani inda yake cewa: walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la'uzzima walakin ahanuhu fahanu wa dannasu mahayyahu bil atma'i hatta tajahama. A cikin mimiya Ya ce da ma'abota ilimi sun tsare darajar ilimi, da ilimin ya kare su, amma sun ɓata fuska da kwaɗayi. A ga malami a gidan wani alhaji ya zo neman kaza. Na'am, in matsala addini ne, ka je mana gaya mai, kawo, ka faɗa da izza, kawo a yi ma Allah aiki. Malami na Allah ya fi ƙarfin nan kwaɗayi, wallahi za mu yi kaza kaza. Akan me kake wani shan fate fate? Gaya mai kawo, in za ka bayar bayar, in ba za ka ba ka bari, magana ta ƙare. Amma ƙasƙantar da kai abadan, girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai haramun, girmama kai awwalu ma yajib. Araftum? Saboda haka ya jama'a, Allah shine shaida, abin bautawa da cancanta shine Allah shi kaɗai. Allah shine witness number one, da mala'iku da mabauta ilimi. Al'allamatu bin Uthaymin a littafinsa mai akan maganar ilimi, da ya koro falalan malamai sai ya kawo wannan aya, ya ce ko ba ambaci komai kan matsayinsu ba, kawo su su ne shaidu na uku bayan Allah da mala'iku, ya ishe su daraja. Allah ka samu kamanta mu zama kamar su. Sun ba da shaida cewa Allah shine abin bauta da cancanta, qa'iman hadha halun, alhalin kasancewarsa Allah na tsaye bil qist da adalci. Komai Allah na kai shi mahallinsa ne, jalla jalaluhu, domin shine alhakimu, al'azizu, al'alimu, alqadiru. Mai waɗannan sifofi baya abu in babu hikima ciki. La ilaha illahu, ba abin bautawa karkace da gaskiya, a'a, sai dai ka ce da cancanta. Masu fassara la ilaha illa cewa ba abin da gaskiya kuskure ne, sai dai ka ce ba abin bautawa da cancanta, karkace da gaskiya, saboda ai mai bautar gunki shi iya gaskiyarsa kenan. Sai mu ce duk da gaske kake, amma gunkin bai cancanta ba ai, ko kuwa? Saboda haka sai ka ce ba abin bautawa da cancanta, a cikin wannan gaskiyar ai ta shigo. To Allah shine wanda za a bauta mai da cancanta, shine al'azizu, buwayi. In ka ce buwayi, Bahaushe kan ce buwayi gagara misali, wato ya fi ƙarfin ka ba da misalin shi. Alhakimu, gwani. Kaga abu biyu, idan mutum yana da buwaya, yana da power, ba shi da hikima, sai ya kwaba. Yana da hikima na abubuwa masu kyau, ba shi da executive power, nan ma abin ba shi da. To kaga sai ka tara biyu. To Allah ku faɗa daidai, kar ku kuskure. Haka ya halatta ka sanya ma yaro suna Abdul Hakim, ko kuwa? Saboda Allah ya kira kanshi da suna mai shine Al-Azizu Al-Hakim. Aya ta 19. Inna ad-dina inda Allah islam. Tabbas addini in dai a wurin Allah ne, ka ji magana, to shine musulunci. La ilaha illallah. Dina inda Allahil addin kan zo a ƙur'ani ba ana nufin musulunci ba, ana nufin addinin kafirai ne. Misali, lakum dinukum waliya din, gare ku addinin ku, kafirai ake nufi, amma ya ce din. Addini kan zo a ƙur'ani ana nufin ranar tashin kiyama, don ya ce wa inna dina lawaqi', don ya ce maliki yawmiddin, kiyama ake nufi. Addini kan zo a ƙur'ani ana nufin social interaction, kai kawo, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. To a irin na gaya muku wannan ana kiransa mai alwujuhu wan nadha'ir. To nan da Allah ya ce inna dina, to ana nufin na farkon ne. Addinin da Allah zai kalla ya ce na yarda da shi ne musulunci. Kenan duk wanda ya rayu ba akan addinin Islam ba, batacce ne, ya fi jakin gidansu jahilci da ɓacewa. Al-Islam, wannan addini shine addinin annabawan farko, munzul qidam ila akhir alwaqt. Annabi Adam musulmi ne, Ibrahim musulmi ne, Musa haka, haka Annabi Isa da shugabansu gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce inna dina inda Allah al-Islam. Kuma musulunci ne kaɗai sunan shi ba a ɗauko ba daga sunan wani. Ka ɗauki Christianity, ai an ɗauko ne daga sunan Christ. Gashi nan cikin Bible ai.
Cikin littafin Act of the Apostle 11:26 da muna karanta shi, suka ce a wani gari da ke Antakiya, a nan aka fara kiran mabiya da suna Kirista. Shi kenan. To wai shine ai suke so su kira musulunci wa Mohammedanism. Muka ce a ba sunan shi ba kenan, sunan shi al-Islam. Na mu Muhammadawa ne, amma ba wannan ma'ana da kuke nufi ba. Muhammada, mabiya Annabi Muhammad, amma shi kanshi musulmi ne, don Allah ce ka ce wa ana awwalul musulmi. Amma Christianity sunan wani ne. Addinin Yahudanci, Judaism, daga Juda, Yahuda, ashe sunan mutum ne. Zoroastrianism daga Zoroaster, gumakan da ake bauta ma a wuta a addinin Banu Sasana a Iran tun tun tun. Addinin Mikado a Japan, addinin Shintoism, ga sunan ism ism iri-iri, addinin Hinduism. Araftun? To musulunci ba a ce da shi Mohammedanism a irin wancan tunanin. Har wasu mana cewa Hagarism, wai musulunci kenan, wai 'ya'yan Hajara, Hagar. Kalamun batil, saboda jahilci. Kuma ba addinin da ke yaɗuwa da sauri da gudu da hanzari irin musulunci a yau, ko arna sun ƙi ko sun so. Idan har matar tsohon shugaban America Clinton, Hillary, za ta ce musulunci shine addini mafi saurin haɓaka a can wurinsu America, ba ƙarya ba ne. George Bernard Shaw mutum ne wanda yake yana inkarin samuwar Allah, mutumin Ingila ne, ya ce kaga ni in akwai addinin da ma zan yi to addinin Muhammadu ne, to ka yi mana. Misalai da yawa irin wannan. To tunda musulunci haka yake, to kuma dole game da abokanan gaba. A ka'ida ne, ni'ima ba ta taɓa cika ba ka zauna lafiya ba game da hasada ba. Da haka kowane irin kare da baka damushe ya zagi musulunci, ya zagi annabi, to menene cikar kamala kenan ai. Sara kai musulmi ka ɗaga kanka a ko'ina cikin alfahari, ba alfahari na haramci ba. Shi sa ne duk inda nake zuwa a Europe da America ban taɓa shigan court ba, da shiga na nake gane na musulmi ɗan Najeriya, ko dai ku so ne ko dai ku ƙi ne. Yau sai ne shigan wasu inyamurai a kan me? Tun yaushe muke zuwa Turai ɗin? Gani nan ɗan Najeriya ne, gani a garinku. Na yadda ƙila zai zama hikima, when in Rome do as Romans do. Na ƙi. Wai in kana Rome ka yanda Romawa ke, to in giya suke sha ba sai in sha? Sau ni ban ga wani burgewa ba. Kuma ni haka ɗin ya sa ba ni matsayi da wata ran ina ainihin Washington nan VOA da shiga da aiki, wallahi sai ga wani ma'aikacin su bakar faɗa ce, "Oh, this is beautiful. Will you give me to enter the church with it?" I said, "Church?" Wallahi malam, wannan shiga irin tako, da Allah ko zaka taimake, ina son je coci ne. Je da wannan kayan? So abin da nake cewa, yani addini mafi ɗaukaka wanda shine agun Allah addini shine musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-Islam. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Waɗanda aka ba su littafi a Taura da Linjila ba su sassaɓa ba akan gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai bayan da ilimi ya zo gare su. Domin kafin manzon Allah ya bayyana, har Yahudawa a Madina suna cewa annabin ƙarshen zamani ya kusa bayyana, za mu bi shi mu yaƙe ku. Da annabi ya bayyana suka ga ba Yahude ba ne, suka ce ba shi ba ne. To shine Allah ke nufi ana. Ba su saba ba fa sai da gaskiya ta zo musu. Har Nana Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab, matar manzon Allah, take cewa lokacin da manzon Allah ya zo Madina sallallahu alaihi wasallam, ta ce babana Huyay kusan ni ce mafi soyuwa, ko ka ce mafi soyuwar 'ya'yansa gare shi, yana ji da ni.
Amma da ya duba ya ga lallai annabin nan ba Bayahude ba ne. Ya shiga cikin tawagar mutanen Madina a tarbo annabi, ashe ta ciki na ciki. Da ya zo sai na ga ya dawo fuskar samala a murtuke, hankalin ya tashi. Da shi da ainihin baffa na ɗan uwansa, ina jin Abu Yasir sunan shi. Sai na ji Abu Yasir yana tambayi baban jina na Ummu na Safiya. Sai na ji yana cewa da shi, a huwa huwa, a huwa huwa, shi ne annabi? Ta ce sai ce i huwa huwa, shi ne. Ta ce sai na ji ya tambaye, sai ce to wa ma za a'adatta lahu, menene plan ɗinka game da shi? Sai ce adawatuhu ma baqitu, zan yi gaba da shi muddin ina raye. Hasadan min indi anfusihim. Saboda ba su saba ma gaskiyar musulunci ba fa, sai bayan da ilimi na dahir ya zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci da ke tsakaninsu. To tsaya ka ji, wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, to Allah mai gaggawan hisabi ne, mai gaggawan sakamako ne. Kenan kafircin kafiri a kansa zai tsaya. An gane? Bai zalunce ka ba. Ka riƙe musuluncinka a duk inda kake. Kuma matsayinka na musulmi, ka zamanto nagartacce mai faɗin gaskiya wajen aiki. Misali, ka tafi da wuri. Na ba da misali ne kawai. Idan da ma'aikata ƙarƙashinka, ka biya su a kan kari. Idan ka ɗauko irin matan nan tsoffi masu aiki, don Allah ka biya su da wuri, ka su dinga samun arrears. Ma'aikata a biya su albashinsu da wuri. Kada a aiko albashin ma'aikata misali a jiha, wani babban jami'i ya zauna akan kuɗin, ya buɗe account na gaggawa a banki don ya samu kuɗi ya ci da guminsu. Ya'kulu lahma dhi'ibin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace kullum muna aibata zamani, zamani ba shi, mu ne problem na kanmu. Our problem is self-created. Mu muka kirkiro. Yace ka taɓa ganin kora ta ci kora ta ci 'yar uwata, amma muna cin junanmu kamar gaiwa gaba da gaba. Ina nufin kasancewarka musulmi, yi ƙoƙari ka zamanto kyan hali. Arafton? Ko ka iske a samu wasu waɗanda suke misali wani ɓangare ba likitoci ba ne, kawai jabun likitoci ne, quacks ne, masu quackery. Su buɗe shagunan ainihin zurƙuma allura suna kashe mutane. Ba su da ƙwarewa kuma ƙila wai musulmi ne. Aikin hukuma ne ki taka musu birki a hukunta za ƙwace lasisi. Na nufin musulmi ya zama kyau. Masu sai da maganin gargajiya suna batsa a masallacin juma'a. Ko ka iske magani ɗaya yana maganin cuta 100. Ni na ji da kunne na. Wani tallan magani, sunan maganin wato ko mene ne? Komai da ruwanka. Kaza kaza a shafa, ciwon kai a shafa. Wallahi inda in ya dinga jera a shafa sai ya faɗi a shafa wajen guda 30. To wannan ba musulunci ba ne, ku sani. Kuma ana rayuwar mutane ana ma rayuwa barazana ne. Musulunci ba abin da ya bari, na ɗan tsaya ne saboda faɗin musulunci. Kana tuƙa mota daga nan zuwa Kaduna, motar ka misali irin ta zamani ce, tana da malejin gudu 260. Kana tafiya a 240, ban Allah ina za ka? Abu ya gitto maka birki ya yi felin, sannan ka ce Allah ya kaddara. Eh, ya kaddara ma kuma da laifinka ko. Musulmi baya haka. Wala tulqu bi aidikum ila taluka. Telolinmu ga sallah na karatowa. Ku daina haɗamar tattara kayan mutane. Muna maganan inda Allahil Islam. Musulunci na ai ba suna ba ne. Ma'ana ba faɗa ba ne kawai. Sai su yi arin gizon kayan ɗinki da yawa. Har akwai express. Babu laifi tunda kuɗi kake so. Amma ka tabbatar waɗanda ka yi musu alkawari sai ka cika alkawari. Amma ka karɓi kuɗi ka aje na sauran saboda an baka da yawa, kuma ka yi ƙarya ka ce nefa ne. To dama nefa ya lafiya ko bare ta sha giya.
Ya NEPA take a Najeriya? Na'am? Kura ɗazu na ji an ce kwamistan wuta ne yana ba 'yan Najeriya haƙuri saboda ƙarancin wuta. To, Allah ya sa abin ya kyau. Ina nufin sai a yi ƙarya, ba musulunci ba. Ko a yi ɗinki ya duddukan da suka rage a sake ɓoyewa, a sake ɗinkawa ana saida, kuma bayan ba naka ba ne. Abun na da faɗi. Inna dina inda Allahil Islam. Mun riga mun ƙara fassara ko? Wanda ainihin ya kafirce da ayan Ubangiji, to fa inna Allaha sari'ul hisab. Aya ta 20.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Fa in hajjuka. Ɗaliban tajwidi, wace madda ce wannan? Ɗaliban tajwidi, wace madda ce wannan? Almaddu lazimu almuthaqqalu alkalimi ko alkalami, ba alharfi ba ne ko? Yana da cin zango nawa a madda? Madda ce mushba'a ko gair mushba'a? Mushba'a. So kenan ka ƙirga yatsa kamar nawa? To ku faɗa mu ji, barin ƙirga. Jamil. So kar ka zo ka ce fa in hajjuka. La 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 la. Qur'ani dole dole a karanta shi yanda Allah ya saukar fa. Yace wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwid al qur'ana athimu li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Riƙo da tajwidi dole ne. Fa in hajjuka, sai Allah ya ce ya Rasulullah, idan mutane suka dinga hujjatayya da kai, suna ja in ja da kai kan musuluncin nan, ƙyale su. Faƙul, ka ce da su, aslamtu wajhiya lillah, ni na miƙa wuya ga Allah ne ai. Fa in aslamu wa man ittaba'ani, da ni da waɗanda suka bi ni. Wa qul lil ladhina utul kitaba wal ummina aslamtum, gaya ma waɗanda aka ba su littafi da kuma ainihin lummiyawa, wato jahilai kenan wanda ba ba su littafi ba, ka tambaye su a aslamtum, shin kuma kun musulunta? Fa in aslamu, in sun musulunta, faqad ihtadaw, sun shiryu. Allahu akbar. To idan mutum ya ce da mu yanzu na zo musulunta, dole ne duk abin da muke yi mu bari ya shigo musulunci. Har ma suna cewa ko liman na kan mimbari ya katse huɗubar ya bashi musulunci. Kun san dalili? Saboda yanzu kai gawa ma za a kai ta rami, suka ce a tsaye da ita. Kun ɗauki gawa, suka ce a tsaye da ita a bashi musulunci dan a saboda wancan tasa ta ƙare, wannan zai shigo. Idan kuka yi mistake kila ya zama wani abu, kila sai ku kamu da laifi kuma misali. Saboda haka idan suka ce sun musulunta sun shiryu, amma wa in tawallau, in suka kau da kai suka botsare, fa innama alaikal balagh, ba abin da ke kanka ya manzo Allah illa iyar da sako, shine albalagh. Wallahu basirun bil ibad, Allah kuma mai gani ne, yana kallon duk abin da bayi ke yi. Innal ladhina yakfurun.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Na'am. Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, waɗannan da suke kafirce ma ayoyin Allah ɗaya, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, suna kuma kashe annabawa ba da dalili ba. To ina ku suka ga dalilin dama? Annabin Allah sun kashe annabin Allah Zakariya, Yahud.
Sun kashe Annabi Yahaya da sauransu. An gane ko? Kuma suna kashe alladhina ya'muruna bil qist minan nas, suna kashe malamai bayin Allah da ke umarni da abi Allah ayi adalci a ban ƙasa. To irin waɗannan shu'umammun ja'iran, fabashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da wata azaba mai raɗaɗi. Su yi abin da za su yi, amma kai cansu da bala'i na jiransu. Malamai suka ce law sabara al-qatil lamata al-maqtul, da mai son yayi kisan kai da yayi haƙuri, shi wanda aka kashe da zai mutu lokacin sai. Amma tun da ka zama dalili jini ya zuba, wayo ka kaɗe, billahi al'azim ka tashi daga aiki. Agun Ibn Abbas, wanda ya kashe mumini ba tuba har abada, fahimtarsa ce, tare da sahabbai sun ɗan ja da shi aure, amma an nuna maka haɗarin abu ɗin. Suka ce mutum zai tsaya gaban Allah salin alin muddin bai tafi da jinin wani a hannun shi ba. To me zafi kuwa? Me ya tare maka? Bar shi zai mutu in lokacin sai. Amma tun da ka zama dalili, to ka shiga uku. Allah kiyashe mu da ribata irin ta shedan. Aya ta 22.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Waɗancananka ai ula'ikal mausufuna bima dhukir kama taqaddam, waɗanda ka ji labarin nasu, to su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci. In aka ce aiki ya ɓaci kuma lamari ya lalace kenan. Aikinsu ya ɓaci, masu kashe annabawa da bayin Allah na Allah ce tun daga duniya la'anannu ne, tsinannu ne, aikinsu ya ɓaci a gun Ubangiji a duniya da kuma lahira. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mai taimako ranar tsayawa gaban Allah. Allah ka kare mu. Aya ta gaba.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
ذلك.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Tunan sai akalar maƙyangyamar magana ta karkata zuwa ga ɗabi'a irin ta Yahudu. Ƙari kan abin da ya wuce. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitab liyahkum bainahum, zuwa ƙarshen aya ɗin. Allah ce kalli waɗanda aka ba su littafin nan, aka ba su wani rabo na daga littafi. Yud'auna, ana kiransu zuwa ga littafin Allah. Wannan ana nufin Yahudu ne. Suna takama da an ba su attaura wanda suka hargitsa suka murguɗe ta. An ba su wani kaso na littafi. Amma annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kiran zuwa ga littafin Allah wanda shine jagon littattafan da suka wuce don ya hukunci tsakaninsu. Amma thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, sai ka iske wani yanki nasu sai su juya baya suna masu botsarewa, suna masu tumbe, suna masu wato iradi, kawai da kai gabarin abin da ake zuwa gare su. To waɗannan suna yin haka ne kuwa zalika dalili bi annahum qalu, sun ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, yau je kama za mu shiga wutan, je ka ya Muhammad. Ka ji fa? Ai kwanaki ne kaɗan kawai. To kaga rashin sanin Allah ne. Ita azabar Ubangiji ana wasa da ita ne? Wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kafirai suna cewa a kawo azaba, Allah ce ƙyale su.
Allah ba zai tashi daga alkawarinsa ba. Ya ce rana ɗaya a gun Ubangiji kamar shekara 1000 ne a lissafinku. Ya Allah, yanzu kaga hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina alaihi salatu wassalam shekara nawa kenan? 400. To ba a yi kwana ɗaya da rabi a gun Allah. Ƙwarai kuwa. Dan ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a gun Ubangiji, ba human calculation ba. A gun Ubangiji rana ɗaya shekara 1000 ne a naku lissafin. To yanzu kana maganar 1442, ba hijira kenan ba? Shekara 1440 da ba a yi kwana ɗaya da rabi ba. Ban gane ko gane lissafin ba. To yanzu in ba bai hude ba, sakarci na bai hude ba, ya ce ai azaban kwanaki ne da yawa. Waɗanda kwanakin? Eh? Kaga daga nan za ka gane akaliya irin ta Yahudawa. Allah ka tsare mu da wannan kafircin. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abinda suka kasance suna kirkira na ƙarya a cikin addininsu, harkokinsu na yau da gobe, shine ya ruɗe su. Sun ce ainihin wa kanu wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Ku zama Yahudu, ku zama Nasara in kuna son ku shiryu. To wannan shine abin da ya ruɗe su. Na'am.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. آية mai lamba 25 kenan a wannan sura ta uku, Ala Imran. Allah ce fa kaifa, yaya lamarin zai kasance tattare da su? Yi mamakin bala'in da za su samu kansu idza jama'anahum, idan muka tara su, liyawmin, a wata rana, la raiba fi, wanda babu shakka za ta zo. Wace rana ce? Alqiyama. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, za a cika wa kowace rai sakamakon aikinta, abinda ma kasabat, abinda ta tsururta, ta tsirfanta, ta aikata. Wahum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba, dan ya ce la zulmal yau. Aya ta gaba.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Ya salam. Biyadikal
بيدك الخير.
Yawwa.
إنك على كل شيء قدير.
Biyadikal khair, wace madda ce? Na'am. To kaga ya gyara makan shi da cewa yi khair, ya takaita mai maddan ko ya zama arli sukun. Biyadikal khair waqfan, inda wucewa ne fa babu. An gane ko? Yawwa. Kuma sannan da ya ce innaka ala kulli shay'in qadir, in ne ko in qadir? Me dalili? Saboda me mun yi tafkhimi ne ko tarqiqi? Tarqiqi. Saboda me? Saboda qaf na cikin huruful isti'la, khussa daghtin qidh. Araftum? So zaka ce shay'in qadir a ra'ayi mai kyau na daga cikin malaman tajwidi. Qul illahumma malikal mulk, ce ne ya Rasulullah, ka ce ko ka ce ka faɗa musu, ko kuma ka roƙi Allah, Allahumma malikal mulk, Allah ya mamallakin mulki. Subhanallah, shine malikal mulk. Tu'til mulka man tasha, Allah kai ke ba da mulki ga wanda kake so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Ka duba, kakan kuma ƙwace mulki, sai ce tanzi'u. Saboda mulki in ya shiga hannu ba a so a bari, sai Allah sai ya ƙwace. Kan lafazin Qur'ani dan sun ce power is sweet, mulki da daɗi ko, to Allah ya ƙwace. Ai bai ce wato zilul mulk, sai ce watan zi'u. Allah kana cizge, kana ƙwace mulki daga wanda kake so. Na taɓa karanta labarin ɗaya daga cikin shugabannin Afirka. Ya ce shi fa da a ce ga tsohon shugaban ƙasa gara ce ga kabarin shi. Wallahi malam. To babu shi, ya tafi. Kuma an ƙwace mulki, ya mutu. Me yasa ka ga masu mulki a yau har suna ma tsara ma kansu sa ce 4 plus 4, wato automatically ma ne kawai misali. Alhali cewa kuka yi zaɓe za a yi. To ya ka ba kanka tabbas huɗu sau huɗu sai ka takwas ɗin? Abin da ake cewa abnormal ya zama normal a yau. Haka ne ko ba ka ba ne? To amma kuma da laifin su talakawan, su ke fara faɗa. Su ne. Yallaɓai sai ka yi. Ai takwas ɗin nan dahir ne. To kaga siyasa sai ta haukace ta lalace. Kamar yadda dan na sha faɗa, siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar. Kuna so ku ji su? Akwai siyasar koko da ƙosai a Najeriya. Muna kiransa material politics. Kuɗi ne kawai aka shiga, ko babu ne? Na biyu, akwai siyasar ɓangaranci da ƙabilanci a Najeriya. Oh, ɗan ɓangarenmu ne, ko ya yi ba daidai ba, mun yadda namu ne. Ɓarawo ne, to ai ɓarawo mu ne, mun yadda. Saboda ƙabilanci. Akwai wannan a Najeriya, ko babu? Akwai siyasar Yahudanci a Najeriya. A zaɓi mutane su ringa ɗauko dokoki na kafirai suna ɗora wa al'ummar Annabi, dole sai an bi. Babu ne? A ce har ana yunƙuri wai a halatta auren jinsi a Najeriya. A ƙasar mu, ƙasar Annabi Muhammadu? Abadan lan yakuna hada. To akwai suna nan almajiran Yahudawan da sunan siyasa. Su ɗauko dokoki a samu kuɗi shikenan a ce ai doka ce. To shine siyasar Yahudanci kenan. Uku kenan? Uku kenan ko? Akwai kuma ainihin siyasar wato dabbanci, sara da suka, wanda shine kusan rukunin macin zaɓe ɗin. Wannan za ka same shi da yawa a arewacin Najeriya. Mun zauna a kudu ai. Ba gani irin wannan a can. Irin wannan ne. Sannan na huɗu ko na biyar kenan, akwai abin da nake kira PPP. Ba fa jam'iyyar siyasa na kafa ba. PPP, Positive Political Participation. Positive. Siyasar manufa. Ita ce karanci a Najeriya. Siyasar da mutum zai hau ba magana kuɗi yake ba. Ta yaya zai zama dalilin kauda mutane talauci? Ta yaya zai aiki tukuru rashin tsaro a kauda shi, a yi adalci? Ta yaya zai amfani da political machinery ya sa a bi Allah? Inda musulmi ke da yawa dole a bi Allah kawai, a aiwatar da shari'a. Yanzu ina shari'a ta mu take? Kana gani a Kanon nan sai ga ɗan acaɓa ya ɗauki yarinya ƙatotuwa budurwa, ga wani a baya, ga mai tuƙa babur a gaba, ƙatotuwa sun sa ta, sun matse ta. Wannan a kudu muke gani wannan a da, amma ya shigo mana ba mai kuma magana. Wuraren baɗala ga sunan, wuri irin namu na musulmi a je a gina mana ainihin gunki. Je ka Shoprite ka gani misali, je ka, je ka, ba akwai gunki ba? Mun gaya ma hukumar Hizba ki ɗau mataki a kai. Sun yi ko ba su yi ba, Allahu alam. Amma mun faɗa. Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Allah kar ka sami wannan kuka ɗin. To, siyasa kenan. Ta kasu gida biyar. Siyasar manufa. Ƙasashen da aka ce sun ci gaba, za ga suna siyasa sai ka ce mai tsafta, don sun san duniyarsu. Shugaba ya ƙara zaɓe ya bar gidan gwamnati a motar haya. Wallahi ba zai, amma mu kuwa hatta cokali sai an ɗauke in ba isa ba. Sai wanda ke da ƙana'a.
Shugaban Faransa wani na yanzu misali, ba mai ci na yanzu ba, wannan kafirin, duk kafirai ne, yanzu haka yana kotu, ni ba sun ƙyale shi ba ne. Ya yi mulki, an same shi da laifi, banda Afirka. Hikimar shigo domin Allah ya ambaci mulki, shi ke bayarwa, na'am, babu laifi kuma a neme shi in za a yi adalci. Yana kuma ƙwace mulki daga wanda yake so in ya bayar. Sai ce mai watan zai mulka mimman tasha. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai wato izzu man tasha. Allah kai ke daga wanda kake so, kake sa ya samu izza. Allah ka ɗaga mu ya rabbal alamin, ka ƙara ɗaga addinin mu ya rabbal alamin, ka ɗaga tattalin arzikin mu ya Allah, ka ɗaga al'ummar musu duk inda muke ya rabbal alamin. Wa tudhillu man tasha, kana kuma ƙasƙantar da wanda kake so, dan kayanka ne. Biyadikal khair, dukkanin alkhairi a hannunka yake. Ka ce hannu, don haka ya faɗa. Kar ka ce a kar a ce hannu saboda an yi tajisimi. Wa ya gaya maka tajisimi? Kai kuma ka yi ta'atili ko? Allah ya faɗa baka ce kana da gyara kenan. A antum a'lamu amillah? Dukkanin alkhairi na hannunka. Kar ka ce na hannun ikonka, la, yana hannunka yadda Allah ya faɗa. In ba ka ba kana cin gyaran Allah kenan, kuma jahilci ne. Yaya hannunka? Ce ban sani ba, ka huta. Yadda Maliku ya faɗa, Allah ya ƙara musu rahama. Innaka ala kulli shay'in mai qadir. Ya Allah, kai akan komai mai iko ne, komai mai iko ne. Da daɗewa wani saurayi ya taɓa min tambaya, malam, ko za ka iya gaya min abin da Allah bai iya ba? Na ce ban san shi ba. Sai ce zalunci. Na ce kaji shashanci irin naka. Wake irin wannan tambayar? Allah bai iya zalunci ba, me ka wannan magana? Na ce to bari maka gwari-gwari. Yanzu shugaban ƙasa na kowace ƙasa zai iya wanke kaya a bashi kuɗi, musamman idan matashin shugaba ne. Zai iya mai da kansa ɗan ƙwadago ya je wankau a biya shi? A indan ta magana ƙarfi ne, zai iya ko ba zai iya ba? Amma matsayin shi ya bashi dama ya yi haka? To kuma sai ka ce ai ba zai iya wanki ba. Sai mun ce wace tambaya ce wannan? Ban gane ko kun gane ba. Zalunci Allah ya fi ƙarfin zai baya zalunci. Shi ya halicci abinsa, ya yi adalci da zalunci. Don ka gane haɗarin zalunci sai ya yi adalci. Kwata-kwata tambayar ka ba ta da azanci, ka yi shirme, ka yi rashi, ka yi istighfari. Ban gane kun gane misali na ba. Allah mai iko ne akan komai, amma kar ka fahimci wannan a kuskure, bisa kuskure. Ka ce tun da Allah mai iko ne akan komai, yana da iko ya sa in ci jarrabawa, ni ba zan je classroom ba. To za ka sha mamaki kuwa. Baka fahimci aya ba, ta yi gabas ka yamma. Tun da Allah mai iko ne, yana da iko in na je na shimfiɗa carpet a kan titi, mota ba za ta taka ni ba. Kuma wallahi gaskiya ne, je ka shimfiɗa ɗin. Da sai zamanto ka yi kuskure, ka saba wa Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Allah ya samu dace, ya yi mana albarka, ya albarkaci wannan haɗuwa da dukkanin haɗuwar mu, ya tara mu gidan aljanna haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.